Ƙarshen son zuciya na duniya shine masu ƙaryar sunna. Su ma fa yanzu suna halattawa, suna haramtawa. Duk abin da suke so to sai sun san yadda suka zo suka halatta shi, abin da ba su so kuma za su haramta shi. Yanzu idan ka bi magana wannan zabaya mai kukan ƙarya a baya, in ka ji wata magana da ya akan abu mai alaƙa da siyasa, yanzu kuma da ya zo yana son ya yi ta, kawai sai ya nema mata ayoyinta da hadisanta. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Saurara ka ji da Allah, ka ji magana da ka ji ta yanzu, saurara ka ji.
Du'at, wato full time du'at, masu da'awa na full time, wanda mutum bai da aiki daman sai karantar da musulunci da wa'azi, waɗanda suka yi fice a cikin al'umma, gaskiya ba na goyon bayan a riƙa ba su political appointment na siyasa, don cutar da musulunci ake yi. Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akara makalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake cewa ya imam, sai ya juya ce maka garbati garbati, haka zai maka, saboda me? Yanzu kai yaransa ne.
Wannan kaga tsohon alkawari kenan ko sadda yana suka abun. To yanzu kuma da yake so ya nema musu ayoyi da hadisai da komai, ya tada seti, ya ma yi tsarin da ba ya ba da kuɗi ba. Akwai bayanan da ya wanda ya nuna kawai aljanna za ka yi in dai ka zaɓi iri-irin su mutanen kirki, ba ya ba da kuɗi ba. Yanzu yana da tsari na bayani, bari ka ji.
Zuwa ga 'yan uwa da Allah ta'ala ya jarrabe su da samun daman shiga cikin ko officials da suke zaɓe ko delegates ko kuma waɗanda suke takara a matakai da dama na siyasa. Da duk wanda ya samu kansa a cikin wannan hali, musamman mai zaɓen 'yan takara wanda su suke zaɓen jama'ar da za a gabatar da su gaba don talakawa su samu ikon zaɓen shugabanni na ƙwarai, akwai nauyi mai girma a kansu, musamman su delegates da kuma waɗanda suke officials da suke da haƙƙin zaɓe. Kada mu manta da cewa nauyin da ke kansu, idan suka yi aiki da shi a yadda ya dace, suka zaɓi shugabanni wanda suke adalai, masu riƙon amana, waɗanda suke kwatanta gaskiya, waɗanda suka san shugabanci, kuma wanda tsakaninsu da Allah muke ga yake da kyau, babu ko kwanto wannan aikin yana iya kai su zuwa ga aljanna. Kada mu manta ga aya a cikin suratul Nahl, aya ta 97, da Allah ta'ala ya ce: man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Cewa dukkan wanda ya aikata aiki na kware, namiji ko mace, yana mumini ko mumina, Ibnu Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce dukkan wani aiki da yake na nagarta ko taimakon masu nagarta ko promoting nagarta ya shiga cikin wannan. Duk wanda ya wannan, Allah ta'ala ya ce dalilin wannan aiki za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniya. Ashe ba kuɗin da ake ba wa mutum lokacin zaɓe ne yake ba shi rayuwa mai daɗi ba, yin abin da Allah ta'ala yake so yake ba da rayuwa mai daɗi, kuma gobe kiyama Allah ya ce zai kai shi aljanna.
Dan kai daɗe, ka dai nemi kuɗi sosai.
Gaskiya.
Wannan bayanin da ya su gamsu, na tabbatar maka. To maganar da muke shine wai haramta. Can ya kawo dalilan shi na haramtawa, yanzu kuma da ya zama yana son abin kawai sai kuma ya halatta shi, kuma shi ma ya nemo mashi ayoyi da hadisai ya halatta abin shi. Ka taba ganin son zuciya irin wannan? Kawai duk abin da ba su so, su son ransu shi suke bautata mawa.
Ƙwarai kuwa.
A ra'aita man ittakhadha
أرأيت من اتخذ إلهه هواه.
Afa anta
أفأنت تكون عليه وكيلا.
Ala mashi mai fajasiya a faraita.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم.
Ya isa Alaramma, ka saurara ka ji. Sai Allah ce kaga wanda ya zama son zuciyar shi kawai shine Allah shi. Kaga yanzu wannan abin da yake so a ran shi kawai yana iya halatta wannan abu, abin da bai so kuma yana iya haramta shi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka yanzu halattawai da haramtawai hannun shi suke, da ya ga dama in bai son abu kawai sai ya kawo hadisai da ayoyi ya ce haram ne.
Ƙwarai kuwa.
In yana so kuma sai ya nemo ayoyi da hadisai. Yanzu kaga sadda bai son siyasa ya haramta ta, sadda kuma yake so fa ya dawo ya halatta abin shi. Kai Allah, Allah sauƙaƙe, Allah shi kare mu da masu ƙaryar sunna.
Amin.
Allah ramma.
Alhaji.
Sun bangaru.
Sun mangaru.
To.